Magana mawaƙa ba ne. In huwa illa zikrul lil alamin, gargaɗi ne zuwa ga talikai. Sai Sani bin Sabit ya tashi ya ce: fina rasulun wa fina falalu taba'u hatta al-mamatu wa falalu fa fi ashya'in nafi'u. Sai Hassan bin Sabit ya faɗi wasu waƙoƙi masu yawa, daga cikinsu sai yana cewa: fina rasulun, mu ko cikinmu, tunda kun ce babu rayuwar ta, to mu muna a cikinmu, mu kuma an ba mu manzo, mu ke da manzo, mu adda manzon Allah. Saboda haka yana cewa kowane falala yana bin falala, kowace irin daraja ne tana ƙarƙashin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa fina falalu yuttaba, duk kowane falala tana bin mu. Yace qaumun, mu mutane, idza harabu, idan mun yaƙi, tarru aduwahum, mutane ne waɗanda yake in sun yaƙi mutane za su cutar da maƙiyansu. A hawalan na fi ashiyan nafi, ko kuma wani taimako za su yi ma jama'ansu, jama'an suna amfana da wannan taimakon nasu. Dama Allah ya ce cikin Qur'ani: Muhammadu Rasulullah wallazina amanu ma'ahu ashudda ne rahama ga talikai dukan mu a duniya. Annabin rahama ya tausaya muna. Duk abin da kake so kai tawassuli da annabi za ka same shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce: laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun. Akwai kyakkyawan ɗabi'u abun koyi ga manzon Allah. Shi yasa mu gama zuri'anmu da jama'anmu da 'ya'yanmu wa an manzon Allah, saboda son annabi shine jagora. Duk addinin da kake yi, ba ka san annabi, ba za a karɓi addinin ka ba. Kun gane ko? Akwai wani mutum a Makka, ana ce mashi Abdullahi Himar, ana ce mashi Abdullahi Himar. To wannan mutum masoyi annabi Muhammadu ne, amma a Makka ba wanda kai shan giya, kullum cikin maye yake, amma yana sallah, yana son annabi. Har mutum ne mai sa annabi Muhammadu dariya, kuma annabi na yawan hukunta shi, ana yawan mai wato haddi akan shaye-shayen shi, amma duk da haka nan bai ban zuwa wurin annabi Muhammadu ba. To saboda haka wata rana da ya zo wurin sa annabi zai wuce, wanga sai ci: kai, ya za ku ci mishi Allah wani tabbal laka tabbal haza, Allah dan wannan mutum, saboda kai yana shaye shaye, yana kaza, yana kaza, masoyina ne fa, shine za ku zo kuna faɗa mishi, ya za ku yi da son da yake mini? Saboda haka babu wani addini a cikin musulunci da ya wuce a riƙe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk rayuwar da ka yi gaba ɗaya a cikin Qur'anin Allah ya nuna mana cewa gaba ɗaya ma in an je lahira Allah zai ceci al'umma, za a ba annabi Muhammad ceton al'ummarsa. To in ba ka san shi ba za ka shiga cikin duk abin da kai duniya a matsayin ka kana musulmi, annabi zai cece ka. Ran tashin kiyama za a tara al'umma gaba ɗaya a wurin taron tashin kiyama. Saboda haka sai manzon Allah ya hito ya ce ina so a bani ceto. Zai zo gaban Allah ya sujada, sai Allah ya ce: tashi, sal tura, tashi ka tambayi abin da yake so a baka. Sai ya ce to abin da yake so a bashi ceton al'umma nashi. Sai aka ce to ya je yi ceto. Annabi Muhammad zai zo kamfata, ya kamfaci cikin al'umman shi mutum 70,000, ya tura su aljanna, ya ƙara kamfata har sau 70,000, a tura su aljanna, a sake kamfata. Sai Allah ya ce bari haka nan, bari yi kamfata da kaina. Allah ya ce zai yi kamfata saboda soyayyen shi annabi Muhammad ya sa mutane aljanna. To ina tambayan ku, kamfatan Allah ba ha mala'ika ba, kamfata ya ɗiba ya watsa aljanna, kamfata guda ko a rage mutane anya? To saboda haka muna ma 'yan uwanmu nasiha game da muhimmancin maulidi. Maulidi mutane suna ɗaukar shi abin wasa. In ba maulidi ba, wanga sanyi da ake, wa zai hito? Saboda me? Saboda ƙaunanmu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a sani, wannan jawabi da nake a nan, akwai wayanda suka cancanci da wannan jawabi, amma an daɗe ana maulidi a wannan zawiya, a wannan makarantar, gani kusa-kusa, Allah bai bani ike fitowa ba. Yau gashi Allah ya kawo ni a wannan wuri na maulidi domin in faɗi